Ba za mu yadda a mai da Kano a zo a kafa mana cibiya ta koya zagin sabon annabi ba. Ba za mu yadda da wannan ba. Tare da dukkanin bambancin fahimta da muke da shi a addinance a ƙasar nan, muna da bambancin fahimta, amma tare da haka mun haɗu akan wannan, ba za mu yadda wani ya zo ya kafa mana cibiya ta koyawa 'ya'yan musulmi zagin sabon manzon Allah da cin mutuncin bayan Allah ba gaira ba dalili. Ba za mu yadda da wannan ba. Wannan jallayi ne. Allah ya magance mana.
Amma dai kada ku yi wato abin da yake na sallah in dai da akwai wato maye tare da ku, sai kun tabbatar me kuke faɗa. Haka idan kuna cikin janaba, kada ku yi sallah sai kun yi wanka.
وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم.
Wannan ita ce wato aya ta biyu wadda Ubangiji subhanahu ta'ala ya saukar da ita akan maganar giya. Saboda hikima ta Alqur'ani, irin salon da Allah ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mun abubuwa mataki mataki mataki, kamar da muka karanta uwarta a cikin karatun da muka yi na baya, cewa Ubangiji da ya zo sai ya ce kawai wato giya da caca suna da amfani, suna da kuma laifi, amma laifinsu ya fi amfaninsu yawa. To a sannan ba a yanke da cewa an hana shanta gaba ɗaya ba. To kuma a sannan an samu waɗanda ya zama sun batta ɗin gwargwado. To kuma a mataki na biyu imani ya ƙara ƙarfi, sai kuma aka ce to kada a shata a lokacin da ake cikin halin maye, kamar da ya inganta a cikin hadisin da Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, da kansa yake ba da bayanin abin da ya faru gidan Sayyidina wato Sayyidina Ibn Mas'ud, wanda Abdurrahman ibn Auf, wanda ya gayyace su a wannan gida nasa, ya shirya masu cin abincin dare. Ya zama aka samu tunda a wannan lokacin ba a haramta giyar ba, ya zama wasu daga cikin sahabbai sun shata a wannan hali. To sai ya zama ta taɓa su, har ya zama a cikin sallah ana samun canja wani abu na ayar Alkur'ani. To saboda haka sai Allah ya saukar da cewa kada ya ku masu imani da Allah, kar ku yarda ku kusanci sallah in dai kuna cikin maye, har sai kun san abin da kuke faɗa. To an ga a wannan mataki na biyu an sake rage giya ƙarfi, an rage mata ƙarfi, akalla an san ba za a sha ta sanda ake sallah ba. Saboda haka sai zama wanda za su sha din kuma sun ci gaba da shanta, amma sai bayan sallar isha kafin sallar asuba. Akwai yan awoyin da yake a sannan har ta saki wanda ya sha ta din ba. To sai zama a sannan a koma ana shanta. To kuma a ƙarshe lokacin da Ubangiji ya cewa lokaci yayi a saukar da haramcin ta gaba ɗaya, to kuma za mu ji ta da wadda za ta zo a ƙarshe, wadda kuma daga nan kowa ma ya bata baki ɗaya. To amma wannan yana cikin nuna hikimar Alƙur'ani da cewa Allah baya saukar da umarni akan wani abin da ya san zukatan mutane sun saba da shi gaba ɗaya. In an ce a burgen nan baki ɗaya, to wanda muka faɗa a baya, na Aisha Allah ya ƙara mata da tana cewa akwai da yawa wanda ba za su yi musuluncin ba. In an ce ba za a sha giya ba gaba ɗaya, ba za a yi zina ba, a sannan gaba ɗaya akwai wanda ba za su iya musuluncin ba. Amma da aka bi hikima mataki mataki mataki, sai aka yi matakin da ma kowa ya bata baki ɗaya, baki ɗaya aka yanke mata. To haka tsarin siyasar musulunci take a cikin komai.
إن الله كان عفوا غفورا.
Wallahi Allah ya tabbata mai afuwa ne mai gafara ga masu tuba zuwa gare shi.
ألم تر إلى الضلالة ويريدون أن
Su tattauna da lauyoyi. Amma zan sa ɗaya ɓangaren don ku gane cewa lallai abin da nake faɗa, salafiya ta riga ta yi shiga sunkuru cikin wani ɓangare na Ƙadiriya. Mageduwa ta kama wata gaba daga gaɓuɓɓan Ƙadiriya, wanda mu kuma ba za a yi da mu ba, ba mu ji ba, ba za mu gani ba. Domin me? Shekaran malam sama da 50 yana fasara littafin Allah, bai taɓa faɗan magana nan ba. Sai mun magana a ce abu abin da magabata suke kai. To yaushe magabata suka taɓa cewa Sayyidina Ali ɗan giya ne? Su ba me yasa ba a bi su ba kan Sayyidina Ali, sai akan Muawiya ake cewa mu bi abin da magabata suke kai. Wai malam sau nawa ya fassara wannan ayar? Ya taɓa ba da wannan labarin?
Ko karatu ne bai ba, bai san an faɗi ta ba wannan magana. Me yasa malam bai ta ba? A nan me yasa ba a koyi da magabata kan Sayyidi Ali? Me yasa aka saba wa magabata kan imani? Aka ɗauko ta hikaya wadda wannan hikayar rushe musulunci ne gaba ɗaya, ba rushe Sayyidi Ali ba ce. Aka saba musu su magabatan. Aka ɗauko magana cewa Sayyidi Ali yana shan giya kafin a haramta giya. Malam ya taɓa faɗarta? Kun taɓa jinta bakin malam? Shi wannan bai zama saba wa magabata ba? A kuma gurin da yake yawace ba a yi musu biyayya. Sannan ku san wani abu, wai cewa Sayyidi Ali nan ɗan giya ne, ku fa sani ba fa magana ce da aka ruwaito daga annabi ba, balle har a ce a'a dan annabi ya faɗa muka faɗa, mun saba musu dan bin annabi. Shi ta wannan magana ba ta da alaka ko ta kusa ko ta nesa da bakin manzo Allah, bai taba, ba wai daga annabi aka ruwaito ta ba. Sabanin ta Muawiya da muke faɗa suka ce abu magabata. Ita wadda muke faɗa ta Muawiya annabi ne faɗa, Buhari da Muslim suka ce ai biyayya ga magabata, tare da ba inda malam ya taɓa hanin ai wannan a faɗi wannan hadisi, dan bai taɓa ma tauna mas'alar ba balle har a ce mana ga ra'ayinsa. Amma ita wannan an ja ayan nan ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, huɗu ba, ya wuce, wanda ƙin faɗar magana yana nuna bai yadda da ita ba. Aka saba masa akan abin da kuma ba hadisi ba ne. Kuma a isnadin yanzu zan sa 'yan salafiyar su faɗi magana don ku gane daga inda yanzu ake cirar irin koyarwa da ake yi a Ƙadiriya. Sannan ba lokaci zan ga muku a ta isnadin maganar rubabban isnadi ne, magana ce maudu'iya, ƙarya ce zuriyan. Na ɗan ɗaibo samfur na littafai ga guda huɗu ga su, saboda zan takaita ne kan iya abin da su 'yan salafiya yanzu za su faɗa, sai takaita amsa ta kan 'yan salafiya, wanda kuma za ta zama mai harshen damu. Wannan amsa za ta yi harshen damo ta taɓa salafiyar wahabiyya da salafiyar Ƙadiriya. Ku kawo mana su.
To ana nan kamar yadda Imam Turmuzi da Abu Dawud suka rawaito hadisin Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Sayyidina Ali ya ce, wato Abdurrahman ibn Auf, Allah ya kara masa yadda, ya shirya mana liyafa a gidan shi. To kuma a lokacin inda za a yi liyafa ba za a rasa giya a wurin ba, ba za a rasa me ba, giya a wurin ba. To wajen liyafan nan an kawo giya. To tunda ba haramta ba an kwankwada. Sai na Aliyu ya ce muka kwankwadi giyan nan, aka sha aka bugu, sai lokacin sallah kuma gashi yayi. Sai na Aliyu ya ce sai aka tura ni limanci. Fatiha dai ta zo ba matsala, Fatiha ta zo ba matsala. To sai ya kamo kul ya ayyuhal kafirun, da ya zo jalla abudu ma ta'budun, sai abudu ma ta'budun, muna bautawa abin da an samu kwaba ko ba samu kwaba ba. To sai Allah ya sauko da wannan aya da Allah ya karanta. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la taqrabu salata, kar ku kusanci sallah wa antum sukara, alhali kuna cikin hali da yanayi na maye, hatta ta'lamu ma taquluna, har sai kun san abin da kuke faɗa. Dan sa da kuke cikin maye ba ku san me ba, ba ku san abin da kuke faɗa ba. Shi ya ja har wani ya ce na abudu ma ta'buduna, amma da yake ba cikin hankalinsa ya faɗa ba, yana cikin maye ne. Allah ya yafe mashi. Allah ya yi me? Ya yafe mashi. Arwan Ibn Jarir ba Sayyidina Aliyu ne ya limancin ba, shi Abdurrahman bin Auf mai gidan da kansa shine wanda ya limancin. Da ya zo wajen la abudu mata abuduna, ya ce me? Na abudu mata abuduna. To kowane ne ma cikin wayannan guda biyu ya limancin, A sanadiyar wannan bambarma da ta faru a cikin sallah, sai Allah madaukin sarki ya ce kada ku ƙara kuskuren sallah, ku kusanci sallah kuna cikin halin maye. To daga nan sai zamana wasu suka ce kai shan giya na tunda ba dole ba ne mu haƙura.
To jama'a, kun ji masu fassara la taqrabu salata wa antum sukara cewa da Saidi Ali ake, kun ji su. Yanzu waɗannan magabata ne na ƙwarai. Yanzu ya halatta ga ɗan da sarkin yaƙi ya haifa a cikinsa ya bar tsarin tafsirin sarkin yaƙi ya koma tafsirin waɗannan mutanen. Yanzu tsakanin ni da shiwa za a jawo kunne a koma hanyar magabata? Tunda malam dai bai taɓa, kun ji masu yin wannan fasarar gasu. To ya ce Tirmizi, to ga Tirmizi. Ya ce Abu Dawud, to ga Abu Dawud. Ga hadisin a cikin Tirmizi shine na 326. An Ali bin Abi Talib qala sana'a lana Abdurrahman ibn Auf ta'aman fada'ana wa saqana min al-khamri fa akhadhat al-khamru minna wa hadarat as-salatu faqaddamuni فقرأت قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون أن أعبد ما تعبدون. قال فأنزل الله يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون. Wannan ita ce riwayar Tirmizi. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun garibun sahihun. To jama'a, ban zo ga mahallin, ba mu zo ga matakin mai da martani ba. Wannan duka zan musu babi a cikin annahiya. Waɗannan ruwayoyi na Umawiyawa, Mu'awiyawa, la'anannun Allah, zan haɗa su in musu kwaf ɗaya, fyaɗar ‘ya'yan kaɗanya, ta yadda ba masu kafa hujja da ita ba, wanda ma suka ruwaito sai an tauna musu ruwan sha. Amma don in fara sharɓe jijiyar sharrin, ga abin da al'allama Abdul Haƙi Abdulrahim al-Mubarak Furi yake faɗa ƙarƙashin wannan hadisi gurin bayanin matsayinsa a istilahi. Ya ce akhrajahu Abu Dawud da wannan Nasa'i. In ji al'allamatul Mubarak Furi, da Abu Dawud da Nasa'i ma sun ruwaici wannan hadisi. Qala al-Munziri, al-Hafiz al-Munziri ya ce fi isnadi Ata ibn Sa'ib la yu'rafu illa min hadisi. A isnadin hadisin akwai al-Ata ko ku Ata ibn Sa'ib, babu wani marwaici da ya karɓo hadisin in banda Ada'u ɗan Sa'ibu. Duk hanyoyin suna komawa kan Ada'u ɗan Sa'ib ne. Munzir ya ce, ƙala Yahya ibn Ma'in la yuhtajju bi hadisihi. Ata ibn Sa'ib ba a kafa hujja da hadisin da ya kaɗaita da ruwaitarsa, ba amintacce ba ne shi. To ya kora zance, Mubarak Fur ya ce hadisin bayan matsalar da yake da ita ta iddirari a cikin matani, yana da matsaloli daban-daban a isnadi. Baya ga cewa matanin hadisin mudtar, matanuhu mudtaribun, wal mudtaribu naw'un min ad-da'if, wad-da'if la yuhtajju bihi, ballantana abin da ya shafi maqami irin na Sayyidi Ali, a taba shi da hadisi irin wannan riba-riban hadisi, isnadi ribabbe, matani ribabbe, a gaya wa Sayyidi Ali magana, yayin da maganar Muawiya Bukhari da Muslim suka rawaito ta, aka ce ai man ladabi a gyara maganar, a gaya annabi yayi a hankali, girman Sayyidina Muawiya zai tabu. Wannan magana ko ba fa annabi ne yake faɗarta ba, a da'u dan Sa'ibu ne yake faɗarta. A da'u dan Sa'ibin da shaidar bakin su Masu jarraha suka ce in ya kaɗaita da magana aikin banza ce. Ya kaɗaita da cewa Sayyidina Ali ɗan giya. Wasu suka ga za su iya, tunda a ɗa'u ɗan Sa'ibu ya ga a ce mai ɗan giya, har Ali fa ya gaya wa, ai ba Mu'awiya ba ne. To kun ji rigima da ake da ni, na ce an zalunci bawan Allah na ya waje ba mu zara kan sakali mu kare shi. Kun ji fa maganar da ake yin ta nan kan Sayyidi Ali cewa ɗan giya ne. Mai faɗattan ga matsayinsa gun malaman jarhi da ta'adili. Mutum yanda duk ba ma wata magana gurin gunduma irin wannan ba, ko magana ce a fifi yayi ta, in dai shi kaɗai ya ruwaito ta sun ce a guje shi. Sai ya ruwaito wannan gurin gunduma suka kuma yaɗa ta tare da haka. Kuna ɗaya? Sai ya ce wannan na faɗa ne a taƙaice, amma na sa wannan hadisin a turmi da mana ba hadisi ba ne. Wallahi gwamma tatsuniya da wannan maganar. Allah ya tsine wa wanda ya kirkire ta. Kuma duk mai kafa hujja da wannan magana in dai ba jahili ba ne to tsinanne ne. Ya ce Abu Dawuda, jama'a bari ku ji abin da Alhafizu Abu Tayyib a sharhin Aunul Ma'bud yake faɗa kan wannan hadisi da Abu Dawuda ya kawo na maganar shan giya, cewa Sayyidina Ali ɗan giya ne kafin a hana shanta. Abin da ya ce hadisun matunuhu mudaribun, matanin hadisin akwai ittirabi, saboda magana ta yi daban-daban daban-daban, duk ba za ta haɗu ba kuma, wanda ya nuna ƙarya ne, maganar ƙarya ne. A ce wane ne, a ce wane ne, a ce wane ne, ce ba magana guda ɗaya takamaimai. Kuna jin wannan? Na biyu ya ce wa nisbatu sukri wa takhlid fil qira'ati li amir min Ali bin Abi Talib wa in kana qabla tahrim al khamri munkarun. Abu Tayyib ya ce kai a nasabta shan giya ga amirul muminina, ko da sun ce wai kafin a haramta ta ne, ce yana mai da hadisin munkari, bayan hadisi ne mudaribi ya ce kuma munkari ne. Haka hufazul hadisi suka yi hukunci kan hadisin. Munkarin hadisi a wani babi yake? Yana cin hadisin da ya haramta a aiki da shi ko a fada'ilu, balle a gurin gunduma irin wannan, ko a raga'ibu, ko a targibi, ko a tarhibi, haramun ne a yi amfani da hadisi munkari. To gashi sun shaidar da suka bashi kenan malama da hadisi ne munkari, munkari ne matanan, mutsaribun matanan, da'ifun sanadan. Tare da haka kuma suka ga arhar imami ta kai su gaya masa ɗan giya da wannan hadisi da'ifi, mutsaribi, munkari. Kuna nawa? Kuna to wannan su ya faɗa ku? To bari mu tafi wajen al'allamatul Hafiz Abu Abdullah. Abu Abdullahi al-Hakim. Ku ji da kyau, bari ku ji wanda ya feɗa hadisin nan, ya yi bayani gamsasshe da ya kamata duk ɗan arziki ya gamsu, duk mutumin arziki da ba ɗan salafiya ba ko ɗan barandansu ya guji wannan hadisi, ya la'ance wannan riwaya. Hadisi na 3199 a Mustadrak na Hakimu, juz'i na 2, shafi na 336. Ga abin da ya ce bayan ya kawo hadisin, ga da isna, ga da lafazin da ya kawo, ce duk sauye-sauye ne ma a lafazan yadda aka rawaito hadisin, sauye-sauye aka yi ta yi, shi yasa iddirabi ya faru, in ji Hakimu. Yace akhbarna Muhammad ibn Ali ibn Dahim ash-Shaybani, sana Ahmad ibn Hazim al-Ghifari, sana Abu Nu'aym wa Qabisa, qala haddathana Sufyan an ibn Sa'ib an Abi Abdurrahman an Ali radiyallahu anhu qala da'ana rajulun min al-ansari qabla tahrim al-khamri. Yace ga yadda lafazin ya zo, ya ce wani mutum daga ansaru ya kira mu walima kafin a haramta giya. Fa hadarat salatul maghribi, sai sallan magriba ta zo, mana ta yi. Fa taqaddama rajulun, sai wani mutum ya wuce gaban mu ya mana sallah. Fa qara'a, sai karanta qul ya ayyuhal kafirun. Faltabasa alaihi, sai ayoyin suka rikice masa. Faltabasa alaihi fa nazalat, sai Allah ya saukar da la taqrabu salata wa antum sukara.
To, a nan abin da hakimu yake cewa fi hazal hadisi fa'idatun kabira. Kun ji yadda lafazin yake, babatun Saidi Ali ya sha giyan nan. Babu, babatun shi ya wuce gaba ya yi sallah, ya yi tambili. Shi yana ba da labarin nema wani mutum ne a cikinsu ya wuce ya yi sallan nan. Lafazin cewa ya sha giya babu a riwayar wadda take tabbatacciya a asalin hadisin. Sai al'imamu Abu Abdullahi Hakim ya ce akwai babbar fa'ida wannan hadisi, wahiya ita ce annal khawarija tansibu hadha sukura wa hadhihi alqira'ata ko wa hadhihi alqira'ati ila amirul mu'minin Ali bin Abi Talib. Hakim ya ce khawarij su ne suka kirkiri cewa a nasabta mayan da limancin ga amirul mu'minin Ali bin Abi Talib. Gashi inji Hakim. Khawariju su suka zauna suka kirkira aka juya riwayar shi sai na Ali hakaitarwa ya ba da labari cewa ga abin da ya faru aka saukar da aya. Mun je walima kafin a haramta giya, wasu suka sha, ɗaya ya wuce ya sallah, ya yi tambele ya rikita aya aka saukar. Sai khawarij suka ce shine ya sha, shine ya sallar. Shikenan sai riwaya ta dinga fita akan shine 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 ga abin da yake rubuce cikin al-Mustadrakul Hakim. Wa qad barra'ahu Allahu minha. Hakim ya ce Allah ya wanke imami daga giya. Fa innahu rawi hadha al-hadisi, shine ma ya ruwaito hadisin yake bayanin ga yadda aka yi aya ta sauka. Ba wai shi ya sha ba, ba wai shi ya sallah ba. Su waye suka kirkiri wannan kada ce khawariju ne. Allahu akbar. To jama'a kun ji suwaye suka kirkiri Sayyidi Ali dan giya ne, kun ji suwaye. Yanzu me fadar wannan magana ya zama me? To magana bata hade ba. Ban gaya muku ba nace a Kadiriya akwai khawariju. Na faɗa a can ko ban faɗa ba? To yau gashi abin da ya zo da isnadi tabbatacce, har Zahabi ya ce na'am sahihun. Wannan abu da hakimi ya faɗa isnadin yadda ya kawo da wannan lafazin haka ya inganta ya tabbata. In ji Zahabi kansa. Daga kuce ne, ƙage ne, ƙarya ce ta hawariji suka ƙirƙire ta kan imami cewa ɗan giya ne. Don haka irin su Amir Jai suka tsarkake harshensu daga faɗar wannan hasararriyar magana ta taɓewa. Ya halatta yau kuma a samu wani mai da'awar bin magabata mai kafa hujja da Shehu Nasiru Kabara ya kuma ɗauko magana khawariju yana zagin Sayyidi Ali. To gashi abin da ke cikin hakimu maganan nan duk wanda kuka ji a bakin ya faɗe ta to khawariju ne. Duk wanda kuka ji ya ce da Sayyidi Ali mashayin giya to mabiyin khawariju ne, almajirin khawariju ne. Da haka ya jama'a, wannan shine abin da na ga a yanzu a wannan matsayin za mu takaita iya nan, domin ita wannan matsala ai ina son zan mata fiɗa tsiya daga ka har wutsiya. Domin ku sani a gaskiyar magana ƙirƙira wannan hikaya ta cewa Sayyidi Ali ɗan giya ne, wallahi al'azimi mai wannan maganar ba da Sayyidi Ali yake ba, da wanda ya raine shi yake. Sayyidi Ali bai rayu hannun babansa ba, bai rayu hannun babarsa ba, bai da kowa, bai da komai sai manzo Allah. Dan haka ne ma shi Abdul Haqqi Abadi ya faɗa ce akwai taɓa alfarma annabi a wannan. Shi ya fahimci wannan, ya ce Imamu Alin da ya karwato saboda irin tasirantosa da manzon Allah bai taɓa yi wa gunki sujada ba, bai taɓa cuɗanya da daudar jahiliya ba, shi ma kamar manzon Allah. Duk yadda ɗabi'un annabi suke haka nasa yake. Ce to ana akwai nau'i na buɗe wata ƙofa mai girma. Caya aka yi a yadda ya tasirantu da manzon Allah bai ƙyanƙyamin giya yake shanta. An sani da duk yadda ya ga annabi ne haka yake, shi madubi ne da zaka hango annabi ta cikinsa. Ya ce to akwai wani guda suke son su ɓulla masu yin wannan magana. To bari ku ji ta, sun ma faɗi ta ƙararren cewa shi ma yana sha. Dan na mana wannan a cikin malaman Saudiya ne aka samu wanda ya faɗi wannan a hirarsa da 'yan jarida.
Cewa annabi ma yana shan giya kafin haramta ta.
يوما من الأيام شرب محمد صلى الله عليه وسلم الخمرة، ثم ذهب فألقي إلى مزبلة، ثم أغمي عليه فيها، وكان أذكر مات. فجاء الخنزير فأكل من أذنه، فجاء أصحابه أبو بكر يدوروا على رئيس العصابة صلى الله عليه وسلم، فوجدوه شارب للخمر نايم على المزبلة النجاسات، والخنزير أكل من أذنه، فلأجل هذا حرموا الخنزير وحرموا شرب الخمر. يوما من الأيام شرب محمد.
Hasbunallah. To gashi nan magana Abdul Haqqi ta tabbata. Yace me wannan magana annabi kiyari ta ga umawiyawan na sosai dafaffin da suka tafa suka ƙone. Na faɗa cewa ya ruwaito shi ma annabi wata ran ya sha giya ya bugu, a bai san inda kansa yake bai tafi bola ya faɗi. Ya faɗi cikin ƙazanta, cikin bola, ma'ana irin tambelan 'yan marisa. A bola ya tafi yana marisa ya faɗi a bola, har alade ya zo cije shi a kunne. Wai daga nan ne ma da sahabbai suka zo suka ga wannan cizo jinin kunnen zai na jini, alade ya gatsa masa kunne, to shine suka haramta wa kansu giya da cin naman alade saboda ya cije kunnen annabi. Daga nan ne haramta naman alade ya taso da haramta giya. To wannan fa kun ji fa. To sai a gaya wa 'yan salafiyar Najeriya ƙananan 'yan iska ga manyan, sai a wuce gaba ɗaya, a wuce da aiki, ba kan imami abu ya tsaya ba. Sayyidul anbiya al-mursalin ma gashi shi ma mashayi ne. Shine magana nake ga muku, rigiman nan mutane ba su santa ba. Inda mutane sun san me na sani, Allah da mutanen nan an dinga buge su a hanya, ba cewa ne a buge ba. Amma abin da yake cikin littattafai, kun ga waɗannan 'yan sham ɗin nan, ɓarnar da suka yi musulunci, Allah ya isa. Matsalar yanzu mutane ne sun kima naɗi aka ba karatu suka yi ba, sai kafirin neman tsari da da'awar ilimi, amma ba su karatu ba. Wallahi wallahi da sun yi karatu, duk rigiman nan za su yi ta da ni, amma ba za su shiga wannan rintsin da sun san me nake faɗa. To matsalar ba su sani ba, ba su sani ba. To jama'a kun ji irin yadda al'amarin yake. Da haka mu yanzu nan muna maimaita kira, in za a yi koyi da magabata, a yi koyi da su na haƙiƙa. Ba mu taɓa jin malam ya ce sai di Ali ɗan giya ba ne, bai taɓa faɗa ba. To a ina aka samu wannan a tsarin da ake na bin magabata aka gano sai di Ali ɗan giya ne? Sun taɓa faɗa raka? In ba su taɓa faɗa ba, ya aka saba musu, aka gaya masa wannan mummunar kalma? To sau da haka jama'a, duk wasu ashararai da za ku ji suna cewa ya fiye magana ya fiye, to ƙarya suke yi, fahimta suka yi muddin ina magana kashinsu ya bushe. Shi kenan dalili. Kuma na gode Allah, ba na ƙulle-ƙulle, ba na makirce-makirce, abin kuma duk da nake faɗa ba na kuta ƙarya. Na gode Allah dama dan me na aje wannan teburi, dan zo in faɗa mutane fahimta ta, abin da Allah ya gane da ni na gaskiya kuma shi nake yirwa. Kuma duk wanda kuka ji na ya faɗa na mayar mai yayi shiru, abin faɗa ne bai da shi Allah. In ban da haka wannan zagin da suke sa ana surfa mun, ake kuce-kuce da ƙage-ƙage da cin zarafi. Ai gwanda ka yi da kanka da ka ɗau alhaki biyu, alhakin yin don kai kai da alhakin wanda ka sa yayi, ka biya shi yayi. Yanzu a satin na ake gayan Cewa ba'alin waɗanda na kama sunansu, wasu sun fito sun ce su sun tuba sun dena. To amma tuba ne? A sauyin giya ne, diversion ne, wasu sababbi ne suka aka samar. Sabon account ne da sababbin sunaye. Dan za ku wani account yana nan mai suna Umar Faruk, wanda ya samu promotion da ita babu Allah ya mata rahama, an mata suna na Facebook 'yar bori. Wani dalili.